Saboda haka shi yasa in muka diba wa'annan shahanan, su ne magwajin mu. Wallahi ko baka da ilimi aka ce maka Shehu Abdulkadir ya sallama mu Shehu Ibrahim, ko sallama ka bi shi kawai.
Gaske.
Saboda ilimin dama ko kana da shi bai kai nashi ba.
Wallahi.
Ma'ana to tunda bai kai ba, me magwajin ƙarshe? Tunda wanda ya fi kama auni ya auna, kai kuma ba kai da magwajin da ya kai magwajin sa, to shi ka sallama. Idan wulaya kake takama shi, ina tabbatar da baka tashi ba, wulaya sa ta sallama ta bi. Idan shekaru kake takama da shi, na tabbatar sallama sun bi. To wani magwaji rage da zaka gwada kace sai ka gwada zaka ga Shehu Ibrahim? To sallama taslama illa.
Gaske.
Ka miƙa wuya kawai, in mutum ya ƙi kuma zai mummunan cikawa. Allah ya kiyaye mu. Manzo Allah fa yayi bushara da zamanin Shehu Ibrahim fa. Manzan Allah yayi bushara da zamanin Shehu Ibrahim. Bayan manzo Allah ne ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, mafi karni na farko, mabi da shi na sahabbai na biyu, na tabi'ai na uku, na tabi'an tabi'ai na huɗu, har zuwa a tafiya zamanin yana sallacewa sirrin da yake ɗauke shi. Amma sai ga kuma manzon Allah yana cewa sun ba liman ablaga aw liman adraka qarna rabi ashara, madalla da wanda ya riski wani zamani na nan da 14, karni 14. In ka diba karni ɗaya shekara nawa ne? 100, 100 so 14 nawa? Shekara 1400. To har yanzu nan fa muna cikin karnin sahibul faila ne, muna cikin karnin sahibul faila ne wannan karni. Saboda to me yasa annabi bishara da karnin? Shine abin tambaya. Saboda lokacin ne za a san waye annabi daidai gwargwadon sani, lokacin ne za a san waye Allah daidai gwargwadon sani, kuma a fahimci waye annabi daidai gwargwadon fahimta, a kuma fahimci waye Allah daidai gwargwadon fahimta, kuma a fahimto fahimtar addini ke ba da fahimtar addini. Inda za mu ji ba dala da irin masu shekaru da suka san addini da yanzu ɗaya ne? Irin waɗanda suka sallama a zikiri da salati da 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 yanzu ɗaya ne? Yanzu za ka ga yaro ɗan shekara 20 yana tafsirin Qur'ani.
Gaske.
Za wakati Ibrahimu kenan.
12 ma.
Kaga mutum ya dace Qur'ani, wakti Ibrahim kenan. Dama ya ce shi yana roƙon Qur'ani ta zama mafi girman karamarsa. Wallahi an gani. Kaga yanzu ƙaran ne a zaman da can ba da ce ba garadan ne, ba gwanayen ne, ba bunonin ne, ba gangaren din ne, su kwararru babu su. To amma menene yasa lokacin ba za a samu waɗanda za ka ga mutum ya san adadin mimun da ke cikin Qur'ani, nunin ya sani, alifin ke cikin ya san kowace aya, wallahi la yabu zalimin ya san adadi nawa ne a cikin Alƙur'ani, ya san wallahi azab inna la shadidul iqab ya san nawa ne, azabun muhim ya san nawa ne. In ka bi kowace aya ya san kowace aya ta wace, ya san wancan daga cikin sura kaza aka ciro ta, wancan daga sura kaza aka ciro ta, wancan duka haka zai bi. Zamanin Shehu Ibrahim kenan. To wannan zamanin shi yasa maza Allah ya bishara shi a wannan lokacin ne ake filla fillan komai, ake ije shi a mahallinsa. Sannan ga yawan zikiri, ga yawan soyayya, ga yawan salati. Yasa manzo Allah ce to madalla da wanda ya riski wannan zamanin. Kuma wa'innan mutanen zamanin ne Allah ke alfahari da mu, mu kuma da alfahari da Allah da ya zaɓe mu muka biyo a zamanin, ba mu bi santsi ba, santsi ya bi mu. Idan ka bi santsi za ka bace, in kuma santsi ya bi ka to shi za ka batar da shi. To mun gode ma Allah da ba mu santsi ba. Santsi kamar lokaci ne, shi kuma lokaci in baka bashi kanka ba, wa in baka tsaya ka bashi kanka kun amfana ba, in ya wuce to shi kenan ba a dawo da shi baya, ba a dawo da shi baya, sai dai ai gaba. To saboda haka mun gode ma Allah da ya haɗa mu da iyayen gida waɗanda suka shayar da ruyukanmu, suka shayar da zuciyoyinmu, suka kuma shayar da jasadodinmu sirrin Allah. Ba dan mun isa ba, ba dan mun iya ba, sai dan falalan Allah. Kamar yadda ya ce nal fadla biyadillah yutihi man yasha. Wallahi muna cikin wanda Allah ya ba falalarsa. Saboda haka sai mu gode, sai mu gode. Duk mutumin da iliminsa bai sadu da faila ba, akwai gyara cikin iliminsa. Mu san mu ji wannan. Duk mutumin da iliminsa ba faila, to wallahi akwai gyara cikin iliminsa. Duk mutumin tauhidi da soyayya su ne faila. Tauhidi shine Allah, soyayya shine manzon Allah. Ilimin da ba Allah ne a suna ne bata, soyayya da ba manzon Allah ne a sunanta bata. Haka kuma duk mutumin da Allah ya bashi sarauta, mai sarauci ne amma ba faila a cikinta, to talaka shi da ke san shi yake faila ya fi shi. Duk mutumin da ya zama mai kuɗi ne Allah ya bashi bai yi faila ba.